Rigima za ta iya harkewa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya a dangane da kisan da aka yi wa mai martaba marigayi Sarkin Gobir. Duba da yanayin yadda waɗansu amsoshi suka gama tattara kuma suka gama bayyana a dangane da kisan da aka yi mai ɗin, aka tabbatar da cewa yana da alaƙa da masarautar Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lallai babu shakka ana ganin wuta ka iya kunnuwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda aka tabbatar da marigayi mai martaba Sarkin Gobir yana da babbar alaƙa tsakaninsa da ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda ya kasance babban sarki ne, haka zalika yana da babbar dama da iko. Ba komai ne yasa ake hangen cewa akwai babban matsala tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya ba a dangane da wannan kisa da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir, sai in banda irin yanayin yanda yanzu haka faɗa yake dama neman harƙiya, wanda kuma sai ga shi wani ƙarin abu ya bayyana. A kwanan bayan nan muka hango waɗansu dakarun sojoji na Amerika waɗanda suka sauka a ƙasar Najeriya kuma aka gansu a ƙasar Nijar, wanda kuma ƙasar Nijar ta nuna ba ta buƙatar sojojin Amerika a cikin ƙasarta domin barazana ne ga tsaron ƙasar. Wanda ya kai ya kawo ta fara zargin Najeriya da cewa ita take da sa hannu, duba da su kansu jami'an tsaron sojojin daga cikin ƙasar Najeriya suke, wanda ko da aka tambaye su sun bayyana haka. Lallai babu shakka wannan bayani da ya fita ya sa 'yan ƙasar Nijar sun ƙara tsanar waɗansu shugabanni daga cikin ƙasar Najeriya. Wanda kuma sai a yanzu a daidai wannan lokaci sai wannan abu ya ƙara faruwa, kuma dama tun kafin hakan Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS, shugaban a ƙasashen Afirka, ma'ana dai shugaban ECOWAS wanda yake da wuƙa da nama na zartar da hukunci akan waɗansu ƙasashen, ya nuna cewa baya goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar. Daga nan aka dinga samun matsala a tsakaninsu. Wanda a daidai wannan lokaci kuma sai muka hango yanayin yadda aka kashe Sarkin Gobir ɗin, kuma dama akwai babban faɗa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, sai dai kuma ba a fatan faɗan ya yi, sai dai kuma lalle babu shakka waɗansu dalilai suna nuna cewa komai zai iya faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta ƙasar Najeriya. To a daidai wannan lokaci na kisan Sarkin Gobir ɗin, waɗansu mun ji sun fito suna Allah wadai daga Nijar, wanda suke bayyana cewa dukkanin inda nasu suke ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa. An hana ƙasar su ta zauna lafiya. A matsayin Najeriya na Najeriya bai kamata a ce ana samun irin wannan matsalar tsakaninta da ƙasar Nijar ba, cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin. To wannan ne yasa muke ganin cewa komai zai iya faruwa, sai dai fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan wanda ya mutu, kuma Allah ya kare mu daga shiga halin tashin hankali da 'yan uwanmu kuma ahalin mu ƙasar Nijar, kuma ita kanta ƙasar Najeriya. Allah ya sa mu taka tsantsan da ka aikata laifuka irin wanda za mu iya samun matsalar da juna. Masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wane kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.